Babu maganar zaman lafiya a arewacin Najeriya, cewar 'Yar Tanko. G-Fresh ya je maula wajen Bana. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu za ku ji cewa an hangi wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta. Inda a halin yanzu fa wannan fitacciyar 'yar masana'antar TikTok ɗin nan, wato 'Yar Tanko, a halin yanzu fa ta fito inda ta bayyana cewa babu maganar zaman lafiya a arewacin Najeriya. To a halin yanzu wannan kalamai da su ta yi, ko kuma dai in ce da kowa yanzu ya ɗauka a masana'antar TikTok. Yanzu fa ana ganin tamkar cewar wannan abubuwa da mutane suke ta faɗa kamar baki suke wa 'yan arewacin Najeriya. Domin ko yanzu ibtila'i sai afkuwa suke ƙara yi. Yanzu da ana cewa a Zamfara, to yanzu an hauro Maiduguri, daga Maiduguri an koma jihar Jos. Allah ya kyauta. Sannan za ku ga yanda haɗuwar G-Fresh Kano State Material tare da Umar Bana ta ba da nishaɗi. Inda a gaskiyar magana babu wani maula da aka zo yi, ko kuma dai in ce ɗaya daga cikinsu babu wanda ya je yi wa wani maula. Masu sauraron mu, a gurguje bari saka muku fayafayen bidiyoyin sai ku gane idan ku. Amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.
Mutanen Jos, mutanen Plateau, ku koya yafiya. Ku koya yafe ma juna, ku koya zama da juna lafiya. Musulmai, ka yafe ma Krista duk wani laifin da ya yi maka a Plateau. Krista, ka yafe ma musulmai duk wani laifin da ya yi maka a Plateau. Duk wanda ya bizne ɗan shi ko ya bizne ɗan wanshi, a yafe a zauna lafiya. For how long is this going to continue? Kullum revenge, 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 revenge. For how many years kuna revenging? Me ne vengeance din ya kawo? A bar ma Allah komai mana. A yafe ma juna, a zauna lafiya. Yon nan in aka je aka taba Krista, innocent musulman da bai san komai a kai ba, idan ya zo by mistake ya wuce a inda Krista yake, ya zama target. Idan aka je aka kashe musulmai, idan Krista yana wucewa a wurin, ko da a ce bai san komai a kai ba, ya zama target just because shi Krista ne. Why? Because of vengeance. Dokan fansa. For how long za ku zauna kuna kashe junanku haka? No, seriously. Sometimes idan muna ganin laifin gwamnati, mu gan laifin mu mu ma da kanmu. Mu fa ba dabba ba fa. Mu human being ne, mu mutane ne. Ba za mu iya zama zaman lafiya da kawai hakan nan kawai idan Kristocin Jos in sun ga musulmai, kamawa suke suna kashe. Yanzu in aka kashe ma musulmai nasu, sai su ma su zo su ce za su yi revenge. Haka za ku ci gaba da kashe juna har sai ranar da population in Jos ya rage mutane ɗaya, mutum ɗaya ko ƙwace mutane biyar. Me ne a duniyan nan da baya wucewa? Me ne da bara ku zo da juna ku yi magana, ku understanding juna, ku making peace? Ba abun da haƙuri baya iya solving ba fa. Duk wannan abun ma, ko da a ce gwamnati ba su ɗauki mataki ba, wallahi wayannan abubuwan da suke faruwa a Jos nan, idan yau al'umman Jos, talakokin Jos, mutanen Jos da musulmai da Krista sun yi deciding, suka ce enough is enough, za a zo na lafiya. It's all about making a decision. Why is it so hard? Why is it so hard for you people to decide that yau nan mu mutanen Plateau za mu zauna lafiya? Me ne kullum sai kun je kuna kashe innocent people? An zo a mashin, an zo an buɗe muku wuta, an kashe mutane, sai a zo a je ana kashe wayanda ba su san komai ba a kai. Me ne zaka benefiting idan ka kashe wannan?
Abokina, kada ka sake a ce kuɗin ka sun ƙare.
Kamar ya?
Kada ka sake a ce baka da kuɗi. Na rantse da Allah, matar ka ma ta tsane ka.
Eh to.
Kai, ba matar ka ba, ana cewa wai mace za ta gudu in mijinta ba shi da kuɗi, waye? To a gidan kuma ba tsanan ka za ba.
Eh, amma akwai true
Kai, na rantse da Allah, baban kuma ya kifa mamaki wata ran.
Amma akwai true love ba na yadda.
Kana ji?
Akwai true love.
Baba kama kai, akwai wani ana ce mai Rabu. Wallahi babarsa, ka gane?
Eh, mahaifiyarsa fa kenan.
Eh, kaninsa ne yake da hali. Shi Rabu'un ba shi da, ya bubbuga, ya nemi aiki, ya nemi aiki, ya rasa.
Ayya, ayya, ayya.
Amma za ka ji baba ta ce, "Rabu, kai dan ubanka baka da zuciya ne.
Ba ka gane, wanda bai da kuɗi kullum a bai da zuciya yake.
Eh to, amma fa ka
Wanda ya nema ta can, ya nema ta can, ya nema ta can, kawai shi rashin kuɗi ba shi da excuse ba. Kuma iya macen aure ce take gudun namijinta ba.
Yawwa.
Ka gane? In mutum
Very good. Very good. To amma ba akwai true love, abokina, ka sani wallahi akwai true love.
Akwai, kana nufin akwai macen da ba ta gudu ba?
A to, kai yanzu tsakani da Allah, tun da ka fara soyayya a rayuwarka, babu mace wacce ka sani wacce a kanka za ta iya komai ta sacrifice? Just ka yi tunani, ka yi nazari.
A'a, ka gane ne, ni ban taɓa faɗawa talaucin ba, bani da wannan experience ɗin, ka gane? Wanda ya faɗa talauci shi yake da wannan experience ɗin, saboda wasu masana sun ce wai dole wai matarka in dai ka faɗa talauci wata ɗaya, wata 2 babu maintenance, wata 3 za ta fara ma misbehaving, wata na huɗu za ka neme ta ka rasa.
Wallahi.
To ni da na tsaya na duba sai na ga ai babar kama za ta dinga jin haushin ka kawai.
Yanzu kaga da yake baba ta shi wace.
Kawai
Ka san kuma normally yaren shuwa, duk wanda ya san shuwa ya san matansu kana talaucewa wallahi guduwa za su yi su barka. Amma da Allah jama'a, shuwa shuwa, ku yi haƙuri ba. G Fresh ne ya bani wannan satan ansa, ba ni na faɗa da baki na ba. Yauwa, kai ne ka bani wannan satan.
To shuwa su shuwa menene duk?
Su shuwa, idan duk yadda kuke soyayya da yar shuwa, kana tana fuskantar ka fara talaucewa, sai dai ka gabata ba ruwanta wai ka sake ta.
Kai, ba iya shuwa bane.
Haba.
Allah, ba iya shuwa bane.
Kai, amma yan comment, tsakani da Allah, yan comment section.
Ba iya shuwa bane.
Shuwa ne suke wannan ko kuma ba iya shuwa ba?
Ina, ka san mu Najeriya ma an sa wa matan mu, zuciyar matan mu akwai talauci a ciki. Ka gane? Ba ma zuciyar matan mu ba, har mazan ma. Ka gane? Mu ba irin a Turai yanzu zaka iya ganin baka da kai, baka yi kuɗi ba, amma kuma baka damu da ka yauwa.
Yes, na gane.
Saboda ba za ka wulaƙanta ba, saboda ko me kake so na ci da mai gona mai kuɗi yake ci zaka ci.
Yes, zaka iya.
Yauwa, zaka saka riga mai kyau, zaka kwana a guri mai kyau ko da ba babba ba ne ba. Rayuwar Turai kenan, ko ba mutum mai kuɗi ba.
Na gane.
To mu kuma rayuwar mu ta nan, in dai ka sake akai saɓani ba ka da kuɗi, za ga wulakanci.
Wallahi kuma ka san wani abu da yake daure mun kai, wato idan kana da nasibi, ba kawai sai kai karatun boko ba, wallahi ka kasance jahili, babu boko ba arabi, amma idan Allah ya dafa ma, wallahi G Fresh ya ga kawai ka tafi kai da talauci kun yi hannun riga. Yanzu kaga Aminu J Town, J Town ne yana mun maganar cewa shi fa wahalar da ya sha a rayuwa, ƴaƴansa shi ne ya tabbata
ba zai yadda su sha ba, eh mana. To ainihin duk mu a haka muke ta tafiya, yasa ba ma son ake tara yara da yawa. Yau an ka tara yara suka yi yawa, zaka ci kutumar ubanka a gida.
Yanzu kai dai baka fi kai ƴaƴa 10 ba, na tabbata.
A ni ya ɗaya ɗaya biyu ya isa.
Oh, 10 ma, ɗaya biyu?
Eh, ya isa.
Kutuma kura.
Me za su bani?
Barkanmu da dawowa. Masu sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen labarun. Amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanunsu. Kun ga dai yadda 'yar Tanko ta bayyana wannan hujjoji nata, inda ta ce to in dai aka bi wannan matakai to za a samu nasara a Najeriya baki ɗaya. Amma muddin aka bijire su ko kuma dai ba a yi amfani da su ba, to maganar fa kidnapping da bandits yanzu aka fara ji a Najeriya. Allah ya kyauta. To amma ita 'yar Tanko me ta taka da ta yi wa'annan kalamai shine ba mu sani ba. Amma idan akwai ƙarin bayani za mu kawo muku, kuma za ku ji kuma za ku gane idan ku. Sannan kun ga yadda wannan haɗuwa ta G-Fresh tare da Umar Bana ta ba da citta. Inda a halin yanzu fa wannan haɗuwa tasu ta ba wa mutane mamaki. Inda ake ganin tamkar cewar ba shin anya kuwa ba Umar Bana ne ya je maula wajen G-Fresh ba? Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku? Sai ku faɗa mana a comment section. Amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.